إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A gurguje, a cikin minti 1 ko minti 2, lallai za mu yi kira ga gwamnati, musamman gwamnatin tarayya, kamar yadda muka saba. Lallai duba ga yanayin hali da aka shiga na matsatsi na yunwa, kamar yadda muke gani a labarai daga kwana 2 zuwa yau ɗin nan da muke magana, akwai kusan mutane kusan sama da 30 ko kuma ƙasa da haka waɗanda suka rasu sakamakon turmutsutsu da ya faru wajen raba musu abin da za su ci. To da farko lallai waɗannan abubuwan ba wannan watan na Christmas, watan 12 ɗin nan, ba a wannan watan ne irin waɗannan abubuwan suka saba faruwa ba. Domin in ba mu manta ba, ko can kwanaki lokacin da shugaban ƙasa ya ba da wata shinkafa wadda za a raba, musamman ina jin ko a Lagos ne da waɗansu garuruka, su ma an samu asarar rayuka, musamman ina jin har da ko Gombe ne in ban manta ba. To jan hankalin da muke so za mu yi a koda yaushe shine lallai muna son mu gaya wa gwamnati, ko in ce mu gaya wanda alhakin sassaucin da muke kira mutane su samu ya rataya a wuyansu shine lallai su sani, musamman ita wannan gwamnatin a matsayinta na wacce ba za mu fasa faɗa ba cewa lallai doron musulunci ne ta hau ta samu wannan matsayi, ko kuma in ce waɗanda suke cikinta suka samu matsayin da suke ciki, musulmi ne kai ko kai ba musulmi ba ne, an tallata ta ne a kan doron musulunci. To lallai jagororin gwamnatin su sani, lallai akwai wata magana ta Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ɗaya daga cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Annabi shi ya zo da wannan addinin. Yake cewa jaki ya yi tuntuɓe ya faɗi a gwamnatinsa, lallai ya ce yana cikin tashin hankalin na bai san me zai gaya wa Allah ba ranar gobe kiyama. Wato idan ka kalli yanda a gwamnatin musulunci ta wancan lokacin take kallon jaki, in ka ce jaki ya fi kima a waccan gwamnatin sama da yadda waɗansu daga cikin masu mulki suka ɗauki irin rayukan al'ummarmu, ko kuma in ce suka ɗauki irin walwala da jin daɗin al'ummarmu, lallai za ka san cewa ko shakka babu jaki lallai ya fi mutum kima a gurin waɗansu waɗanda suke mulkar mu a yau. Lallai yana da kyau mu gaya muku kuma mu ja hankali lallai akan ta bayyana ƙarara, kowa ya gane da mu da ku cewa ƙasar nan ana cikin yunwa, ana cikin fatara, kuma dukkanin alhakin sassautawa talaka yana hannunku. In kun ga damar sassautawa talaka ƙasa da 24 hours, insha Allahu za a yi wani tsari wanda talaka zai san inda aka sa gaba. To, amma abin mamaki shine abubuwa suna tafiya yau duk 24 hours za ka samu cewa rincaɓewar al'amura ya wuce na awa 24 da suka wuce. To lallai da wannan muke nasiha ga shugabanni su sani, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarƙashin gwamnatinka mutum ɗaya ya rasa ransa, kasancewar kuma kai ɗin kana da laifi, ko in ce silarka wataƙila ka sa shi cikin yunwa ko ka sa shi cikin bala'i, ko ba kai masa hanyar da ya kamata ya bi don ya samu zaman lafiya lokacin da yake tafiya kan hanyar ba, kwazazzabo da wataƙila ko 'yan fashin daji suna iya tare shi su yi masa fashi a wannan hanyar. Ma'ana dai duk inda mutum zai waiwaya kwata-kwata ba zai samu sauƙi ba. To wallahi ka mutu ka koma gurin Allah akan mutum ɗaya ya shiga irin wannan bala'in ta dalilin mulkinka, wallahi sai ka gwammace da ka sani baka karɓi wannan kujerar ba, da ka sani baka yi ba. Shi yasa ko da yaushe muke nasiha ga kawunanmu da kuma shugabanni su ji tsoron Allah, su sassauta wa mutane. Ba wai kurin mutane suke suna cikin bala'i sai sanda mutane suka mutu wajen turmutsutsun karɓar abinci, sannan shugaban ƙasa wai ya fito ya ce yana jajanta musu, ko kuma a yau an ba da hutun wataƙila wani biki da zai yi ya fasa. Wannan ko shakka babu gaskiya ba magana ba ce wacce take irin ta muke tsammanin mu dinga ji daga gare ku. Dan ya kamata a dinga bin hanyoyin da Ko in ce a sassauta wa mutane ta yadda za su samu sassaucin da babu yadda za a yi in an zo ana raba abinci mutane su dinga turmutsutsun da har suna rasa rayukansu. Saboda haka da wannan muke muku nasiha, kafin ranar da Allah Subhanahu wataala zai karɓi rayukanku, ku je ku amsa tambayoyin da ba ku da amsarsu. Da wannan muke fatan Allah Subhanahu wataala ya nuna mana da mu da ku gaskiya ya ba mu ikon bi, kuma ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Wassalamu alaikum.